رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Dhulqa'da, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya yi daidai da 21 ga watan biyar miladiya 2024. Wannan shine darasinmu mai lamba 19 a cikin littafinmu mai ataini su'al na babban malami Alhafiz, ko in ce Ahmadu Alhakami rahimahullahu ta'ala. Kai tsaye yau za mu tashi su'al: ma huwa tauhidul asma'i was sifati? Menene tauhidi na abin da ya shafi sunayen Allah da sifofin Allah Maɗaukakin sarki? Kamar yadda muka sani, malamai na kasa mana tauhidi gida uku. A ce tauhidu ar-rububiyya, shine a kadaita Allah da ayyukansa. Akwai tauhidu al-uluhiyya, ko ka ce tauhidu al-ibada, tauhidi na kadaita Allah da bauta. Sannan tauhidu al-asma'i was sifat, saboda Allah shi kadai ya kadaita da sunansa da sifansa. Wata halitta ba ta yi tarayya da Allah a sunansa ba ko a sifansa. Jawab malin ya ce huwal imanu bima wasafa Allah ta'ala bihi nafsahu fi kitabihi wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam min al-asma'il husna was-sifatil ula wa imraruha kama ja'at bila kayf. Abinda ake nufi da tauhidin ta Allah da sunayensa da sifofinsa, huwal iman, shine kai imani da Allah, imani na yankan shakku, ka amince ka gaskata bima wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi, da duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi a cikin littafinsa. Dan ba yadda za a yi ka san Allah sai abin da ya faɗa mana ta hanyar wahayi ko abin da ya aikata ta hanyar halitta. Ana sanin Allah ne da ayyukansa da alamomi, sannan ana sanin Allah ne da sunan da shi ya raɗawa kansa. Wani dan jin daɗi ba zai ce kai ya cancanci a kira Allah da kaza ba. Wannan taɓarɓarewa ce da kangarewa da yawa Ubangiji shishigi a abin da yake ɓance shi. Da haka abin da ake nufi da wannan tauhidi shine kaɗaita Allah da sunayensa da sifofinsa da shi ya sifanta kansa a cikin littattafansa. Wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma kayi imani da abin da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da shi, min al-asma'i al-husna, na daga sunayen Allah mafiya kyau. Al-husna jam'in jam'i ne, wato shi sunan Allah ba kyakkyawa ba ne, mafi kyan kyau ne. Shi yasa ya ce walillahi al-asma'ul husna.
Allah yana da sunaye mafiya kyau. To ka sifanta Allah, ka kira Allah da abin da ya kira kansa, manzansa ya sifanta shi da shi, ya kira shi da shi na daga sunayensa mafiya kyau. Wasifatil ula, da sifofinsa mafiya ɗaukaka. Wa imraruha kama ja'at, kuma ka gudanar da su kamar yadda suka zo. Ya kira kansa da albasiru, mai gani, mai gani ne. Ya kira kansa da as-sami'u, as-sami'u ne. Ya kira kansa da al-alimu, al-alimu ne. Ya kira kansa da al-hayyu, al-hayyu ne. Kowa ya san abin da ake kira rayuwa, amma yaya rayuwar Allah take baka sani ba. Amma yana buƙatar ka yi imani da me cewa shi rayayye ne, shi masani ne, shi mai ji ne, shi mai iko ne. Amma sifar Allah da sunar Allah ba ta yi kama da komai ba na daga halittansa wanda ka sani. Ina fata kun fahimta. Shi yasa malai ce bila kaif, ba tare da sifantawa ba. Ai jin Allah kaza ne, ai ganin Allah kaza ne, ba haka ba ne ba. Yace kama jama'a Allahu ta'ala, kamar yadda za mu ga Allah ya hada baina ithbatiha, tsakanin tabbatar wa kansa wa'annan sifofi, wa nafyi takyifi anha fi kitabi, da kuma korewa kansa barin sifanta shi a ce jinsa kamar kaza ne, fi ghairi mawdi, ba wuri ɗaya ba a cikin Alkur'ani. Sai malam ya buga misali da wa'annan ayoyi, ya ce ka qaulihi ta'ala, kaman faɗansa madaukakin sarki, ya alamu ma baina aidihim. Allah shi yana sane da abin da ike gaba da bayi, ko ba haka ba? Yanzu za a tafi lahira, kai baka san me zai faru da kai ba, amma shi ya sani. Za a je kabari, kai baka san me zai faru da kai a kabari ba, amma shi ya sani. Kai ka ma je da nisa, daga nan zuwa mu gama karatun nan, abin da yake gabanmu ne. Yanzu ba wanda ya san in ya tashi daga nan ina yake da tabbacin zai je. Galibi mana da tabbacin za mu koma gida, amma ta yiwu a sanin Allah ya hukunta maka za ka ratse gaisuwa ko dubiya a asibiti, ko ka ji wani kira da baka shirya ba. To shi Allah ya san abin da yake gaba da bayi, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Sai ya ce wala yuhituna bihi ilma, kuma su bayi ba sa iya kewaye Allah da sani. Sai dai ka san wani abu, amma ka ce ka kewaye. Yanzu misali kai ɗin nan na kewaye ka da ganina, zan iya cewa kai baki ne, kai dogo ne, kai mai hanci ne, kai gajere ne, kai mai ƙarfi ne, kai wane ne, gashi abin da na gani ne nake faɗa. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki babu wata halitta da ta isa a sama ko a ƙasa ta kewaye shi da sani. Kenan Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatarwa da kansa ilimi, kuma ya tabbatarwa da bayinsa ilimi, amma ilimin bayi baya iya kewaye ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qawluhu ta'ala, da inda Allah ce laisa kamithlihi shay'un, wani abu bai kama da Allah ba, ba abin da ya kama da Allah. Kuma ina ganin ko a halitta ai Allah ya bambanta mu. Yanzu dukanmu muna da hannaye. Akwai halittu na dabbobi waɗanda suna da hannaye, amma hannun dabba ba hannun ɗan adam ba ne. Jin ɗan adam ba irin jin dabba ba ne. Ganin ɗan adam ba irin ganin dabba ba ne. A halitta Allah ya bambanta ba, amma meye sunan wannan abin duka? Gani. To Allah ya so mu san cewa daga cikin sifansa akwai gani.
Amma bai so mu san yaya ganinsa ike ba. Wajibi ne ka yadda yana gani don shi ya faɗa, amma haƙiƙanin ganin Allah shi ya bar wa kansa sani. Ina fata kun fahimta. Da haka shi sai ya rufe ayan da cewa huwa as-sami'u al-basir. Shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Shi yasa Aisha take cewa godiya ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci komai. Tana faɗin wannan magana ne a labarin matan nan Khawla bintu Tha'laba, ko bintu Tha'lab ne ko bintu Tha'lab, wadda mijinta ya mata zihari. Da ya mata zihari ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana koke masa. Manzo Allah ce to ya za a yi aikin haramta, tunda a al'adarsu na Larabawa kafin zuwan musulunci idan mutum ya kamanta matarsa da uwarsa to ta haramta a gare shi har abada, ba sa ƙara tarayya. To ta zo tana gaya wa Annabi, ba a yi mishi wa'i bai ce to aikin haramta. Ta ce a sai da ya cinye ƙuruciyata, ya haihu da ni, ya ga na zama abin da na zama, sannan zai ce min kaza. Ya to ya za a yi? Aisha ta ce a bakin ƙofar gidan ɗakinta take tattaunawa da Annabi, ita tana ciki. Ta ce ba ta jin maganar da matan take yi da kyau da ansan da Annabi ike ba ta, irin dai diridirin muryar nan ake ji. Sai ga Allah ya ji muryar matan nan daga saman bakwai, ya ce qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Lalle haƙiƙa Allah ya ji maganan matan nan da take ce ne na ce da kai. To kaga tun daga nan zaka gane fa'idar sanin sunayen Allah zai saka ji tsoron Allah. Duk abin da zaka faɗa in dai ka yi imani ka yadda Allah yana ji, to bai kamata ka faɗi abin da Ubangiji zai fushi da kai ba, bai kamata ka faɗi kalman da zai fusatar da Allah ba. Wannan zai sa ka kiyaye harshenka. Sannan ya rufe da kuma albasir, mai gani. Allah Maɗaukakin sarki yana ganin halittarsa, babu wata halitta da take ɓuya a gare shi subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala la tudriku wal absar. Gannai ba sa iya riskan Allah. Kamar yadda yanzu kana kallo na from A to Z ɗina daga sama na har ƙasa, a ido wallahi baya iya riskan Allah. Eh, baya iya riskan. Wa huwa yudrikul absara. Allah shi yake riskan gannai na bayi. Sai ya rufe da sunansa ya ce wa huwa al-latifu al-khabir. Allah shine al-latif, mai tausayi. Allahu akbar, mai tausayi. Ya jama'a ku fa yadda da Allah, ka yadda da Allah, ka yadda da Allah. Shi yasa idan ka kalli rayuwa zaka ga ba abin da ya kai saurin mutane su manta da kai irin bayan ka mutu. To idan ka gane darasin rayuwa, to kar ka yi wani abu don burge wani in ba neman ka burge Allah ba. Wallahi tallahi muna buƙatan tauhidi, muna buƙatan mu dinga jin ma'iyyar Ubangiji tare da mu. Kada idan ka keɓe ka ce ai na keɓe ba wanda ya gani, a'a Allah na kallon ka. Shi yasa kaga a ƙarshen aya sai ce al-khabir, kuma masani, mai tausayi ne amma masani subhanahu wata'ala. Wa ghairi zalik, da dai ayoyi ma waɗanda ba wa'innan ba. Wa fi Tirmidhi, hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi an Ubay ibn Ka'ab, daga Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab shi ake mai alkunya da Abul Munzir. Ubay ibn Ka'ab bin Qais al-Ansari al-Khazraji, mutumin Madina ne, ɗan ƙabilar al-Khazraj. Aqra'us sahaba, makarancin sahabbai. In ana kiran mahaddata Qur'ani gogaggu, to ana kiran su Ubayyu ne. Shine fa Allah ya aiko annabi takanas ta Kano Ya ce ya je ya karanta wa Ubay ibn Ka'ab lam yakun alladhina kafaru. Ubay ya ce wa annabi, ni Allah ya kira sunana ya ce Ubay dan Ka'ab, kai Rasulullahi ka karanta mishi surata. Ya ce ƙwarai. Sai Ubay ya fashe da kuka. Shi waye? To amma kaga yadda Alqur'ani ya darjanta Ubayyu, ana kiran shi da Sayyidu Alqurra. Da shi aka je yaƙin Badar, kuma duk yaƙuƙuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita da shi ake zuwa. Sannan a gaban Annabi ya karanta Alqur'ani. Kaga su ne makaranta Alqur'ani kenan na gaske. Aka ce Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu idan ya ga Ubay ibn Ka'ab, wato yana ganin kwarjininsa, yana mai gingirin game. Ka dubi Umar fa da shedan yake gudu in ya gan shi, saboda me? Darajan Alqur'ani. Sannan kuma Umar yakan ma nemi fatawa a wurinsa radiyallahu ta'ala anhu ba. Shi yasa ran da Ubay ya mutu, Umar ya ce shugaban musulmai ya rasu. Shugaban musulmai ya rasu. Ubay ya rasu a garin Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 19, wasu ka ce a shekara ta 22 radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Tazkiratul Huffaz. To wannan hadisi da za mu karanta, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, anna al-mushrikeena qalu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai ne suka zo suka ce da annabi, yani lamma zakara alihatahum, a lokacin da annabi yake magana akan gumakan da suke bauta musu, yake nuna ababen da ba sa ji, ba sa gani, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba sa iya tunkuɗe wa kansu balle su tunkuɗe maka, shi kake allantarwa. Shine sai suka ce wa annabi, ansib ko ansub lana rabbak, to kai kuma gaya mana dangantakan Ubangijinka, ko kuma sifanta mana naka ubangijin, yaya yake? Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, qul huwallahu ahad, kace Allah shine ahad, makaɗaici. Me yasa ba a ce qul huwallahu wahid ba ne? Wahid shi ma ba ɗaya ba ne? To me sirri? Domin inda an ce wahid, to dole za a samu ithnain, za a samu salasa, za a samu rabi'u, za a sami khamisu, za a samu sadisu, sabi'u, thaminu, tasi'u, ashiru. To allolin za su yi yawa kenan. Shi yasa a yare na Larabci mafi dacewa, idan ka ce Rabi'ul Awwal, to ya kamata ka ce Rabi'ul Akhir, ba Rabi'ul Thani ba. Domin ka ce Rabi'ul Thani, to ya kamata na uku ya zo. In ka ce Jumadal Ula, sai ka ce Jumada Akhira. In ka ce Jumada Thaniya, to akwai na uku kenan. In dai za a magana na fasaha na ilimi tsakani da Allah, ina fata kuna fahimta. To ka ce Allah shine ahad, Allahu as-samad, shine Allah wanda dukkan halittu suke miƙa buƙatoci. As-samad shine wanda ake nufinsa da buƙata. Kalman as-samad a Larabci yana ɗaukar ma'anan shugaba, yana ɗaukar ma'anan wanda ake nufi da buƙata, kuma yana ɗaukar ma'anan wanda bai da ciki. Wanda bai da ciki. Kai yanzu ba kana da ciki ba, yanzu Allah kaɗai san wani ma'anan yanzu yana na yana ta lissafin Indomi da zai je ci, musamman goro ne, saboda hantsi ya dubulu da iko. To Ubangiji subhanahu wata'ala duk bayi gare shi suke mika buƙata. Ko ka kira wani Allah baya iya biya maka buƙata sai dai Allah subhanahu wata'ala. To ayoyin da za su biyo baya kamar ƙara fassara ma'anan Allahu samad ne. Yace lam yalid, bai haifa ba, Allah bai haihu ba, bai da ɗa. Walam yulad, kuma ba a haife shi ba. Kenan bai da uba, balle kaka, balle zuriya. Allah shi kadai ne makaɗaici, bai da dangantaka da kowa sai dangantakan Ubangiji da bayi, mahalicci da halittarsa. Allah bai da aboki, Annabi ba abokin Allah ba ne, ya kamata ka gane. In Allah zai abu, bai shawara da annabi, kar wani ya maka ƙarya. Bai shawara da Jibrilu, sai dai kawai a ga ya zartar. Shi yasa ka dubi girma irin ta mala'iku. Mala'ika Jibril ya fi duniyan nan girma fiw kuwa, amma idan Allah zai yi magana, duk da girmansu duk faɗuwa suke su suma saboda tsoro da kwarjini na Ubangiji. Ubangiji in ya gama magana, sun shi ya ji duk abin da ya faɗa, shi zai fara tashi, sai mala'iku su dinga cewa da shi: "Ma za qala rabbukum?" Mai Ubangiji ya ce? Sai ce: "Aqalul haq, Ubangiji ya faɗi gaskiya, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza." A gaya wa 'yan sama ta bakwai, a gaya wa 'yan sama ta shida, sama ta biyar, sama ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya. Allah bai da aboki. Shi yasa ya ce lam yalid wa lam yulad, sai ya ce wa lam yakul lahu kufuwan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da kini. Me kini? Ina Hausawa suke? Dangi, kishiya, tamka. A'a, a'a. Alkufu'u shine tsara, tsara, aboki wanda kuke tarayya. Shi yasa Ubangiji ya kore kowa, ya ce qul du'ul ladhina za'amtum min dunillah. Kace da su waɗannan da suke kira ba Allah ba, su kira su. Sai Allah ya nuna gajiya wasu gaba ɗaya, saboda a duniya duk wani wanda kake da connection da shi baya wuce wayannan alaƙoƙi guda uku. Yace la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard. Waɗannan da kuke bauta ba Allah ba, ba sa mallakan daidai da ƙwayan zarra a sama ko a ƙasa. Kun san ƙwayan zarra ai? To daidai da ƙwayan zarra ba su da shi a sama ko a ƙasa. La yamliku la mithqala dharratin fis samawati wal ard. Sannan menene? La yamliku la mithqala dharratin fis samawati wal ard wa ma wa menene? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard. Ayan ƙarshen ne yake zuwa yake disofin ɗina, wa ma lahum min zahir, wa ma lahum min zahir. To kafin shi akwai wata aya, ba za ku gaya mun ba? Turɗa shi. Da farin hula ne a nan? Ko ba za ku yi ƙoƙari ku haddace ƙur'ani ba? La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard wa ma lahum, yawa, wa ma lahum min shirkin. Su waɗannan da kuke kira ba Allah ba, ba su da tarayya tare da Allah. Kun ji biyu? Ba sa mallakan ƙwayan zarra, sannan ba abokanan tarayyan Allah ba ne a wajen ginin sama ko a ƙasa, ba su da shiya kenan. Sannan wa malahu minhum min zahir, kuma Allah bai da wani mataimaki a cikin waɗanda kuke kira ba Allah ba. Yanzu a irin gwamnatin siyasa, in aka yi gwagwarmaya aka kafa gwamnati, wani zai je ga gwamna saboda da dukiyarsa aka yi amfani. Kaga akwai shirk kenan, tarayya ko? Akwai waɗanda su kuma sun ba da gudunmawa da energy ɗinsu, aka yi tafiye-tafiye, aka je aka yi campaign, aka wayar da kan mutane, su ma za su zo a gwamnatin suna da ta cewa. Ko kuma akwai waɗanda da su ne aka fara ƙulle-ƙullen yadda wane zai fito takara. To Allah duk bai da wannan. Sai abu ɗaya rage, ceto. Sai ce me? Wala tanfa'u shafa'atu indahu. Ceto ko daman galibi na san ka, Mr. Gwamna, ka san ni tun baka zama gwamna ba. To yanzu zan je In kama ma mutanen unguwan sarki kafa a wurin gwamna, saboda tare muka tashi, tare muka yi makaranta, tare muka yi harkoki, sai ni na yi hanyar injiniya, shi ya hanyar siyasa. Ya san ni farin sani, na san shi farin sani. To kaga yanzu idan na je, zan je neman alfarma kenan. To a wurin Allah wannan ba za ta yi amfani ba illa liman azina lahu. Kun fahimta ai? Shi yasa dan uwana, riƙe Allah ka kama kowa, ai sake kowa ka kama Allah. Rayuwar nan a tsare take, kar wani ya maka barazana cewa yanzu idan na rabu da wane na tozarta, asiri na ya tonu. Wallahi babu wani wanda Allah ya yi shi zama katanga ga wani. Duk barazana ce, Allah ne kawai katangar. So in ka san wannan zaka zauna lami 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 lafiya. Da haka wannan aya da ta sauka, qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai ya ce li'annahu laysa shay'un yuladu illa sayamutu. Domin babu wani abin da in dai haihuwarsa aka yi to tabbas akwai ran da zai mutu, ko ba haka ba ne? Walaysa shay'un yamutu illa sayurath. Ba ko abin da zai mutu face me za a gaje shi. To wa anna Allah la yamutu wa la yurath, shi ko Allah ba zai mutu ba balle a gaje shi. Da haka walam yakul lahu kufuwan ahad. Qala lam yakul lahu shabihun wala adil. Allah bai da wani mai kamanceceniya da shi a sifa ko a aiki ko a matsayi, wala adil, kuma bai da tsara. Walaysa kamithlihi shay. Dan haka idan ka san sunan Allah da gaske, ka san ma'anan sunan Allah da ya kira kansa, to in kana da damuwa kira shi da sunan, kira shi, lazimce wannan abin. Ya Allah, dan kai ne al-latif, ka tausasa mun. Ya latif iltibbi, ya mai tausasawa, ka tausasa mun ya Allah. Ka kira Allah da yaƙini. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li wa tarhamni innaka antal ghafurur rahim. Annabi ya ji wannan mutumin yana cewa Allah, ina roƙonka saboda ni na shaida, na tabbatar, na gaskata cewa lallai kai ne Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya face kai. Kai ne Allah makaɗaici, abin nufi da buƙata, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, wanda bai da wani abokin tarayya ko kini ko tamka a gare shi. Na roƙe ka kai min gafara, na roƙe ka kai min rahama, saboda kai ne mai gafara mai jin kai. Manzon Allah ya buɗe bakinsa ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi ya roƙi Allah da sunan da idan aka kira shi da shi na amsawa, in aka nemi biyan buƙata Allah yana biya. To amma matsalan kai da ka karanta, kai ka san me ka faɗa? Kai ka san da wa kake magana? Jama'a, Allah bai ya gafarta mana. Kun ga mun nan, ni dai yanzu abin da na ɗora ga kaina, ku yi haƙuri da ni, wallahi ba zan daina ba. Wallahi ba ku iya sallah ba, kuma wallahi ba ku san me ake kira sallah ba. Ku yi haƙuri, I'm sorry to say, saboda da shi nake kwanciya, da shi nake tashi, kuma na gani ni ba na iya shiru. Duk darasi na ni dai na zauna, wallahi sai na yi maganar sallah. Wallahi ba maganar wasa ba, ba ku iya sallah ba. Wallahi in kai sallah irin sallan da annabi ya ce a yi, wallahi yana da wuya ka zauna cikin matsala.
Yana da wuya, yana da wuya. Kai ba yadda za a yi ka da taso da matsala ka shiga sallah ka fita da matsala nan, wallahi ba zai yiwu ba. Kuma kai ka san wani abu mamaki, ka tsaya ka inganta sallan nan. Wato wani bayani da bincike da aka yi, ni dai abin da ya ban tsoro, inda Allah zai rayar da kai shekara 100 cur a duniya, to a farkon rayuwanka zuwa ƙarshe sallan da kai a duniya bai wuce 600,000 da wani abu. Mutum nawa ne za su shekara 100? Ka tambayi kanka. Na taɓa gaya muku, inda za a baka shekara 60, inda za a baka shekara 60, to a shekara 60 in aka tattaro shekarun da ayyukanka, da wuya in ka yi sallan shekara 2. Da wuya. Shi yasa galibi muna ɗaukan matsalolinmu muna kaiwa inda ba za su warware ba. Yanzu inda muka yi imani da kiripto, ba ta ɗan fashe ba? Alhaji Ibrahim, ka samu kuwa? Ko kai baka sani ba, to ka huta, ka zama ni kenan. Ba ta fashe ba. To yanzu ga mutum yana zaune a masallacin, kaga ana haka da waya.
Tafiya ma wannan ana tafiya ana.
A'a, a fara da masallaci mana, Alhaji Ibrahim. Wallahi yani in kaga mutum yana haka, ko kuma kaga mutum yana tafiya yana haka, yana haka, yana haka, to fi sabilillahi, kai ka taba gani an yi arziki a banza? Arziki ba. Ku je ku tambayi 'yan kasuwa, ku tambayi manoma, arziki a banza ake samu? Ba daɗi ba ragi. Na gaya muku abin da ya sa ku yi haƙuri 'yan uwa, muna da tafiya Kwantagora. Kun san maganan auren marayu da spika ya shige gaba, kuma alhamdulillah an samu kyakkyawan daidaito wanda har ita ministan mata ce za ta zo ɗaura auren. To amma ita abin da take kokawa, tunda dokar Najeriya ce, abin da aka je aka gaya mata, za a yi wa yara ƙanana aure waɗanda ba su wuce shekara 12, 13 ba. To kuma Allah da hikima, su waɗanda aka ba aikin akwai fom da suka buga da shekaru da komai da komai. Mafi yawancinsu 'yan shekara 18, 26, 27, 25. Kai yanzu mace ta zauna shekara 25 a gidansu ba aure, kai ka san ba akwai masifa ba? To har ta ce ita ma za ta aiko da gudunmawanta. To speaker ya buƙaci mu rufa mashi baya. So gobe za a je a yi wannan tantancewar, Juma'a kuma sai a ɗaura aure. Amma mu dai a gobe za mu je, kuma ni a goben zan dawo in Allah yadda. Idan dai aikin alkhairi ne, na so in kauce yawa, saboda abubuwan da ke kewaye da ni yanzu ni baya bani dama in yi tafiya gaskiya. Kuma ni ba na so duk wani ta'alim ɗina ya zo a ce ba na nan. A yanda Allah ya ban lafiya yanzu, in na maka one blow sai kai seven die. Allah ya bani lafiya, wallahi ba ni wasa ba. Lafiya garas garas, kuma insha Allah ina nan, ba yanzu zan mutu ba. So yan uwa, za mu tsaya a nan gurin, za mu yi ta bin karatun nan daki daki. Wallahi yan uwa, muna da buƙatar sanin Allah. Wallahi duk ran da ka san Allah ka huta. Ba wani abin da zai daga maka rai a duniya, ba wani wanda zai maka barazana. Duk wanda ya dame ka, ya alola, shiga fada ka ga faɗa da cikawa. To amma matsalar sadda kake sallah, ita zuciyar a ina take? Ni wallahi ka san Allah, abin da yake ban mamaki da mutane yanzu, wato komai in ka gani na yanzu a gaggauce, oya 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 oya. Yanzu ina buga muku misali da sallah. Wai me yasa aka sa liman ne? Ban iya sallah ba ne? Kai baka iya sallah ba ne? Cewa aka yi fa ya zama driver, kai koyi, sai yayi kai.
To me yasa ba ma iya haƙuri ne? Wallahi sallar mu bai da bambanci da na yan bidiya, wallahi ba maganar wasa, sai yan kaɗan. Kuma duk wannan yana da alaƙa da gujewa makaranta da gurin da ake ta'alim. Kaga sallah in baka kyautata ta ba, kana gama haka za a dukunkula maka ita, a buga maka ita ta ce Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Ka kyautata sallah, addu'a za ta yi maka. Shi yasa annabi ce was-salatu nur. In ka zo sallah, cire damuwan kowa, tsayawa ake yi kyam. Ina gaya maka, ko da irin wannan natsuwar da yana zuwa mana a sallah, sai in ce mun rabauta. A ce yanzu ga Tinubu a masallacin nan, tsakaninka da Allah, a karmakum Allah, ya kaga tsarin zaman mu? Za a yi wani tsit a yi ta kallon shi. Mai kashi dan mai kashi, mai bacci dan mai bacci, mai mutuwa dan mai mutuwa, wanda ba zai iya baka komai ba. To inda idan na zo sallah, ka zo sallah, ka ce Allahu akbar, za ka tsaya cak. Amma na sallah wani ya dinga rangaji, eh, wani ya dinga rangaji, limai na Allah, wallahi wani ya bi shi. Haka muka yi sallah da wasu mutane a nan waje. Ni da rasa ya za a yi da mutane. Kai duniya baka samu ba, to tsaya kan inganta lahiran mana. Kwana nawa ne rayuwar duka duniyar nan fa ga baki ɗayan ta fa bata wuce kwana ɗaya ba fa, kaman yau ne da gobe. Shi yasa wani malami ke cewa mutane ba za su gane bacci suke yi ba, ba za su farka daga baccin da suke ba sai ran da mala'ikan mutuwa ya zare rai. Wallahi a lokacin za a nuna maka, za ka so ina ma ka yi amfani da dama kaza kaza, ina ma a dawo da kai. Ba dama, ba dama. Kuma ina gaya wa mutane, idan ka tattara ni'iman duniya kaf, ba ta yi daidai da ni'ima guda ɗaya da yake cikin kabari ba. Duniyar nan ni'imanta gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya gwada mu. Shi yasa ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wata rai bata san me Allah ya ɓoye mata na daɗi ba. Shi yasa aka ɓoye. Shi yasa annabi ya ce a aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin mutum ma bai taba zuwa kai ba. Duk wani abin da ka ji an faɗa aljanna, akwai ruwa, akwai nono, akwai waye. Ka daina kallon nonon unguwanku, suna ne dan ka gane, amma ba abin da ya haɗa su, ko a daɗi ko a kamani, ba abin da ya haɗa su. To inda za ka tattara ni'iman duniya da ka sani da ni'iman kabari da za ka sani, a tattara gaba ɗaya, wallahi ba su yi daidai da ni'iman aljanna guda ɗaya ba. Ni'iman aljanna guda ɗaya. To wannan ne ɗan uwana za ka zo ka sake kawai ka zauna ka tattara sallolin da muke gaba ɗaya a awa 24, bai kai awa ɗaya ba. Shi yasa ina gaya maka, ni dai kawai dan dai ka je ka samu falalan jami'i, amma ni limamai da yawa wallahi ba na sha'awan bai su sallah. Kayi magana, kayi magana, kayi magana, ko mutum ya ce shi dole sai ya zama liman. Ya kamata a kyautata ibada, kyautata ibada. A sallah ake magana da Allah. Ka ba mutane chance, ba ta aka yi ka wahalar da mutane ba. Allah ka san damuwata, ka yaye mun ko ka biya min kaza. Ka gama magana. Ka yi wa Allah bambaɗanci, ka gama magana. Tare zuciyarka, ka yadda idan kai baka ganin shi, to ka yadda wallahi shi yana ganin ka. Ka yadda Allah yana ji, kuma babu wata matsala da Allah ba zai iya yaye maka ita ba, babu ita. Kuma so da yawa Allah yakan sa rahama a cikin jarabawa, sai ya jarabce ka, amma jarabawan ita ce rahamar. Kai baka ga annabi Khidir da ya je huda jirgin mutane ba, ko ba haka ba? Huda jirgi abu ne mai kyau, amma kuma rahama ce. Dan da ba a huje ba, to da barawan sarki ya ƙwace jirgin. Kai baka ga yaron da ya yanka ba, dan ƙaramin yaro wanda bai ɗauki zunubin kowa ba, wanda inda ya rayu matsiyacin arne za a yi, kuma zai dilmiyar da iyayen. So Allah yakan sa rahama a cikin ibtila'i. Sai uwa mu jajirce, mu inganta ibadu, mu gyara alaƙar mu da Allah. Wallahi mutuwa ta zo ta same ka, ka gyara gwargwado, babu 100%, ba wani wanda zai tafi bai da zunubi, babu shi.
Ba wani wanda zai tafi bai da kuskure, babu shi. Amma abin da ake so shine ka kyautata. In ka kyautata to sai Allah sai ya cikata maka sauran. Daman shekarun kwana nawa ne mu aka bamu? Da sai ka shekara 60 kake fara furfura, to yanzu tun daga shekara 30, saboda ana jagaba ya karɓi ƙasa. Ai gaskiya ne, masara ta yi tsada, shinkafa ya yi tsada, wai ka ji har da su a tarugu a tashin goron zabi da su tumatiri. Jama'a, muka ce za mu yi ta wannan maganan, zan shiga hakinku, za ku shiga nawa. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mu. Allah ya sa mu cikin bayansa waɗanda suke sauraron zance su yi aiki da mafi kyawun abin da suka ji. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.